Auzu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko sunana Alhaji Abubakar Ismail Sakwandi Abu Abdulmutallif, GM to KK Oil and Gas in brief, sunana da sana'ata. Maganan society, al'ummanmu muna cikin wani damuwa guda ɗaya. Me damuwan shine kowa ɗan shi ya sani. Baka damu da ɗan wani me yayi ba ko me zai yi, me matsalar shi ba damuwarka ba ce. To wannan abun gaskiya ita muke buƙata ya zamanto idan ka damu da ɗan wani ka damu da naka, in ka damu da naka sai ka damu da ɗan wani. Babban abin da mutane ba sa nazari a kai shine baka san yaushe za ka mutu ba. Idan 'ya'yanka ne damuwarka, tunaninka ka ɗan tara wani abu, to wallahi a ƙaramin lokaci za a nemi abin da ka tara a rasa. Idan kuma ka damu da ɗan wani, to daga wani guri Allah zai kawo wanda za su tallafa ma naka. Idan kuma Allah ya kawo wanda ya tallafa ma naka, kaga society ya ci gaba. To sana'a gurin samari, ka san yaran yanzu sai dai addu'a. Mu 'yan Jos, Allah ya sa, Allah ya mana wata baiwa. It's hardly ka ga ɗan Jos wulakantacce a ce ma ba shi da sana'a. Musamman a ce ka fita waje, a ce wai ga ɗan Jos nan ya bar Jos ya zo zaman kashe wando yake. Wallahi ba mu da irin wannan jama'a. Saboda Allah ya albarkaci garinmu da abubuwa da yawa. Ba mu damu da aikin gwamnati ba kamar yadda muka damu da aikin hannu. Akwai ayyuka da yawa a Jos, sai ka zaɓa. So ina nasiha ga yaranmu da suke zama liability a gida, da dan Allah dan Annabi su tuna cewar a yau suna yara, gobe su iyaye ne. Kuma once suka wulaƙanta kansu, to haka rayuwarsu za ta lalace. To yanzu kaga ga zaɓe ya kawo, kakar zaɓe ta tashi ko? Sannan kuma matasa, ka san muna da matasa sahu-sahu. A matasanmu akwai wanda suke da abin yi, akwai wanda kuma suna zaune a gida ne don su sa iyayensu, su ɗaga wa iyayensu hankali. To kira da zan yi ga waɗanda za su zauna don su ɗaga ma iyayensu hankali shine, muddin hankalin iyayenka ya tashi a yau, to kai ma gobe fa naka ba zai kwanta ba. Saboda idan juninka ka ɗaga ma iyayenka hankali ne, to fa from nowhere Allah zai ɗago wanda kai ma naka lokacin da kake tunanin zaka huta, kai ma wanda zai ɗaga ma hankali. Sannan kuma kira ga other parts na matasa na maganan siyasa. Manyan nan fa 'ya'yansu ba sa kusa da mu. Wani ma a cikinsu 'ya'yansu suna Turai suna karatu. Mu muke cikin society, mu muka san yanayin illar society mu. 'Yan bangan siyasa, dole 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 mu yi haƙuri mu ajiye bangan siyasa, saboda shi kaɗai ne ci gaban al'umma. Mu duba waye cancanta, waye nagari. Idan har za mu yi haka, to muna da ci gaba. Amma idan za mu yi tunanin wane ya bani kaza shi zan zaɓa, wane ya bani kaza shi zan zaɓa, to ba za mu sami gyara a ƙasar nan ba. Allah Ubangiji ya samu dace. Well, 'yan siyasa da yawa suna kira na, suna bibiya ta saboda tunanin a'a ina da al'umma. Me yasa kuma nake da al'umma? Saboda ina zaune lafiya da kowa. Yaro ɗana ne ba ɗana ba ne, in abin nasiha ne ya kama zan mai nasiha. Idan wanda zan yi amfani da aljihuna ne, zan yi iya gogado iya ƙarfina. Maganar siyasa kuma gaskiya ban da ra'ayinta, saboda siyasa da kake gani babu kwanciyar hankali a cikinta. Gurɓatattun sun fi masu gaskiyan yawa, sannan kuma ba za ka taɓa iya tsama kanka a tafiyar ba. Ita dai rayuwa ƙarama ce, kuma rayuwar nan ba komai a cikinta.
Idan junanka ka je ɗan siyasa ya baka wani abu ne, kamar maganar da na faɗa ne fa, shi fa ɗan siyasan nan 'ya'yan shi suna Turai. Idan ka dara ka je ya baka wani abu ne, zai baka wani abu ko kuma zai baka kayan shaye-shaye. Idan ka zo kuma kai abin da bai dace ba, ƙarshe kai ne a ruwa. Dan siyasan nan ba zai taɓa juyowa ya ga halin da kake ciki ko ya kai ka asibiti ba, sai dai al'ummanka. So nasiha ne gare su. Yaranmu ba mu damu da mu kai su makaranta ba, ko kuma 'ya'yanka suna zuwa makaranta, 'ya'yan wani ba sa zuwa makaranta, sai ka ce ai kawai shi ya jiyo. To babban kuskuren da muke mantawa shine idan ɗan wani ya lalace fa, ka kaddara naka ma ya lalace. Saboda masu yin magana sun ce da kuɗi da ɗa ba a musu mugunta. Idan ka ce yau nawa suna shirye, ka juya baya akan ɗan wani, to wannan ɗan wani gobe zai zo ya gurɓata ma naka. Kaga gaba ɗaya an zama zero. So ina kira ga al'ummanmu da su san darajar nasu, su san darajar ɗan wani. Lalacewar rayuwa ba wani abu ba ne mai yawa. A ƙaramin lokaci rayuwa take ƙarewa. Amma idan har rayuwarka ta yi kyau, to za ka daɗe ko da ba ka raye, wa'yanda ka taimaka ma suna ma addu'a, kwamiti suna ma addu'a. Gurin taimaka ma rayuwa tana da yawa. Ba lallai sai ka yi arzikin da za ka ba wa wani ko za ka ba ɗan wani ba. A'a, akwai taimakon rayuwa da ko da nasiha kama ɗan wani, ka taimaki society, ka taimaki rayuwa.